Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo maku a kowane mako. Manufar wannan shirin dai shine faɗakarwa da ilmantarwa ga dukkanin abubuwan da kan taso a cikin jiha, wani zubin ma har da ƙasa baki ɗaya. A cikin wannan shirin a wannan satin za mu tattauna ne kacokan dangane da tarkatarkar siyasa da ake fama da ita a jihar Zamfara, da kuma matsalolin da ake samu a tsakanin ma'aurata, wanda wani zubin har yakan jawo kisa a tsakani. Domin tattauna waɗannan muhimman batutuwan a yau mun sake jero gayyato jerin wasu ƙwararrun 'yan jaridu, daga cikinsu hadda wani lauya mai zaman kansa, domin yi mana fashin baki ga abubuwan da suka shafi dokar ƙasa. Tare da mu a cikin wannan zauren akwai mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Barka da jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Akwai kuma wani lauya mai zaman kansa a nan garin Gusau, wato Barista Janad Abubakar, wanda yake shine shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Shekara Chambers da ke a nan garin Gusau. Barista, muna yi maka barka da zuwa. Masu mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne kuma zan jagoranci akalar wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadangadan, sai a saurari wannan sanarwa.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai
Ni da in ta girman gida ba ni gane ta. Wallahi ba ni ganin ta. Wai amma yanzu gani da amsar albashi. Kai, wallahi Matawalle, Allah shi ma albarka. Kuma daga Matawalle ba a sake yin wani gwamna. Matawalle kai ta yi ha'a wada wallahi. Ai, kai.
Ce albashi a baku kankari da kuɗin hutun ku a gama. Ina
Matawalle. Eh, Malam City.
Malam Zanzaro, lahiya ko kake?
Ah, lahiya ta ta kawo haka. Ai ganin wa'anga kuɗin su kan su kwashin magna.
To wai ko ka kama ɗan hali kai da an maciyaci baka ajiye baka ba wani ajiya ba, yau ga ka da sabbin kuɗi.
Ina kake, City?
Ina jin ka.
Wa'anga kuɗi da ka gani, albashi ne na mai girma gwamnan jihar Zamfara da aka bayarwa na tallafi ga matasa da tsohi da yara 10,000 10,000 duk wata, wato ZASEP. Suna na an ka bani nau.
To in gaya mata magana.
Eh.
Kama aje magana albashi na ZASEP. Matawalle ko dan matsalar tsaro da yan muna magani jihar Zamfara mu ya gama muna komi. Sannan yanzu ga gwamnan hawo ana gyara. Sannan ga wurin tashin jirgin sama. Yanzu ga tallafi na ana bi faɗin Zamfara gida-gida ana bayarwa na mata. Sannan an ɗauki ɗiyan talaka karatu zuwa ƙasar waje.
Dan matsalar tsaro, alhamdulillah, mun gode.
Shi yanzu ga 'yan gurin hijira kowa ya koma gidansu, su kuma an gina musu sabbin gidaje.
Ah, kai! Abin da ya kamata kai, City, ko idan Matawalle ya gama shekara 8, al'ummar jihar Zamfara mu zo mu sake goya mashi baya ya shekara 8, ya ƙara kuma ya loda wasu takwas, ya ƙara kuma ya loda wasu takwas, ya ta lodawa.
Kai!
Eh?
Mahaukacin gidan uban waye kai?
Sama ne ka cizo.
Baka san gwamna na da limit ba?
Na limoto. Kai, wallahi banda albarkacin Matawalle da Abubakar Jafar PPS da na ji ma.
Matawallen Muradun. Matawallen Muradun, godiya muke yi. Allah raini balma jabba makwabci baba. Mu makiyaya da mu Fulani. Zamfara wasai madalla.
Sama jirgin dodo na ta lodi lodi, Bello Dodo tashi sannu sannu, Bello Dodo jiniyar ka kunno. Har wa yau PDP muna tare, tankaɗe mun yo nan mun ci bare.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Abubakar Jafar Maradun, PPS na gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Kamar dai yadda muka yi bayani cewa a yau za mu tattauna ne kacokan dangane da turka-turkar siyasa da ake fama da ita a jihar Zamfara, musamman tsakanin gwamnatin jam'iyyar PDP da kuma gwamnatin da kuma jam'iyyar adawa a Zamfara, wato jam'iyyar APC. Za mu tattauna ne da kuma matsalolin da suke jawo rashin jituwa tsakanin ma'aurata, wani zubin ma har akan samu a matsalolin kisa suna shiga. Idan masu kallonmu suna biye da al'amuran da suke faruwa a jihar Zamfara, tuni dai da kamar yadda masu kallonmu suka iya sani cewa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta bullo da shirarruwa daban-daban. Daga cikinsu akwai shirin da take da shi na gina sabon gidan gwamnatin jihar Zamfara da kuma katafaren filin sauka da tashin jirage, wanda jam'iyyar adawa ta APC tuni ta nuna cewa wa'annan ayyukan ba su ne ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kansu ba. Akwai kuma maganar sabantawa ko kuma a tsara birnin jihar Gusau da kuma wasu sauran manyan garuruwa na jihar Zamfara bisa tsarin tasawirar zamani, wanda wannan ya yi sanadiyar cewa hukumar da take kula da tsara birane takan zagaya domin duba ginunuka da kuma gidajen da aka yi ba bisa ka'ida ba, domin gargaɗi ga masu wuraren cewa da su jaye shi. Tuni dai jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta kira wannan matakin da gwamnati ta ɗauka a matsayin bita da kulli. To wannan dai yana ɗaya daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin wannan zauren. Idan lokaci ya bamu, za mu kuma tattauna, kamar yadda na yi bayani, matsalolin da suke faruwa tsakanin ma'aurata, wani zubin ma har sukan zo da matsalolin samun yawaitar laifuffukan kisa. Bari mu fara da wannan tarkatarkar siyasa da ake fama da ita a jihar Zamfara, musamman a tsakanin jam'iyya mai mulki ta PDP da kuma jam'iyyar adawa a jihar Zamfara, wato jam'iyyar APC, inda kamar yadda na yi bayani, a jam'iyyar APC na biyar jam'iyyar PDP a jihar, da cewa kowane mataki gwamnatin ta ɗauka domin ganin cewa an gabatar da wasu muhimman ayyuka, sai jam'iyyar APC ta waiwayo ta ce ana yi ma 'ya'yanta ne bita da kulli. Barin fara da Malam Abubakar. Malam Abubakar, a matsayinka ɗan jarida kuma mai fashin baki musamman akan al'amuran yau da kullum a jihar Zamfara, na san kana biye da yadda wannan tarka-tarka ake ta fama tsakanin jam'iyya mai mulki ta PDP da kuma jam'iyyar adawa a jihar Zamfara, musamman ta ƙoƙarin da ita jam'iyyar APC, har kamar yadda gwamnati take zargi cewa tana ta ƙoƙarin a dakale mata kyawawan manufan da take da shiya, wanda a kwanan nan ne ma mai girma gwamnan jihar Zamfara ya fito fili ya jaddada cewa lalle lalle ba gudu ba ja da baya, tsare-tsaren da gwamnati ta ɗauka za ta yi, za ta ci gaba da yansu, ba tana jiran shawarwarin 'yan adawa ba ne. Ya wani fashin baki za ka yi mana dangane da wannan tarka-tarkar da ake ta fama da ita a jihar Zamfara, kasantuwar cewa kuma gashi wannan sabuwar gwamnati ce wadda bata ko cika shekara ɗaya a mulki ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya na ji daɗin wannan zama na yau domin muna tare da mai fashin baki kuma a shari'ance, wato shi Barista Junaidu. Kaga akwai waɗansu abubuwa waɗanda kila suka shige mana duhu, wanda ƙa'ida na shari'a za ta ba mu ƙarin bayani a kai. To, bari mu fara da magana na cewa gwamnati tana da ƙuduri ta yi abubuwa waɗanda a ganinta ci gaba ne ga mutane, ga al'umma, ga kuma jiha. Kakka manta, gwamnati da ta shuɗe ɗan tsakanin nan, wato har yanzu wannan gwamnatin da ke bisa kan kujera a jiha ba ta yi shekara ba. Gwamnatin da ta sauka ta yi shekara 8. A cikin shekara 8 ɗin nan, cikin jagorancin mai girma Alhaji Abdulaziz Yari, Tsohon gwamna, mun san cewa an yi abubuwa daban-daban waɗanda suka nuna gwamnatin ta yi aiki iya gwargwadon da za ta iya yi a wannan lokaci.
tsohon gwamna.
Su ne musamman ma ayyukan hanyoyi. To, wannan gwamnati da ta zo, ko ita ma ta Abdulaziz Yari, ta nuna cewa tana da niyyar ta yi filin jirgi. Kada mu manta akwai magana za a yi filin jirgi, aka ce da da farko za a yi a inda ake kira filin jirgi yanzu haka a cikin Gusau. Sannan aka zo aka canza, aka ce za a koma can hanyar Ƙaura inda wannan gwamnatin ta ce za ta yi. Sannan akwai maganan gidan gwamnati wanda aka ce za a yi, shi ma Abdulaziz ya ce zai yi wannan. Lokacin da aka ce nan barakallahu, duk waɗanda ke gine-gine a wurin dole ne su dakatar da gine-ginen su domin gwamnati ta jiha tana son ta gina katafariyar gidan fadar gwamnatin jiha. To, waɗannan abubuwa kamar A Turanci zaka ji ana cewa gwamnati kamar abu ne na ci gaba ko da yaushe, wato continuous process da ake cewa. Wannan gwamnatin, dan ka zama gwamna yau, kana sauka, abubuwan da ka bari idan suna da amfani ga al'umma, idan na zama gwamna to zan ci gaba da su. To kila wannan magana ta filin jirgi ya aro ne daga wancan gwamnatin. Shi dai ya nuna cewa lallai sai ya yi wannan filin jirgi. Sannan kuma maganar gidan fadar gwamnati, kila yana ganin kamar yadda ya mana bayani kwanakin baya da muka yi wata hira da shi, shi gwamna na yanzu, wato Matawallen Maradun, ya nuna mana cewa lallai shi fa ba zai ba gudu ba ja da baya akan maganar sai ya gina gidan gwamnati. A cewar shi, akwai wurin da suka je ma ake cewa ko dispensary ne government house din yanzu, wannan wato fadar gwamnati wanda yake ciki a yanzu, dispensary ko kuma gidan kaji ko me haka da ya wasu ke nuna Mashi.
ko sakatariyar karamar hukuma.
Eh, to kaga irin waɗannan maganganu, kai a matsayinka na gwamna sai kaga kamar ana cin fuskan mutanenka ne, shi yasa yake son yi wannan. To amma wannan abin da su 'yan APC suke cewa kamar bita da kulli ne, wato wannan magana ce tsakanin, ni ba zan ce maka PDP da APC ba, tsakanin gwamnatin jiha ne da al'umma. Akwai waɗanda suka yi, ba za a rasa ba cewa za a samu waɗanda suke magana akan irin wannan abu, waɗanda kila ma 'yan PDP ne, akwai kuma kila 'yan APC. Yanzu waɗanda za su fi nuna wa gwamnati ta jihar nan abubuwan da take waɗanda ba su yi daidai ba, babu kamar APC, domin su sun san gwamnatin, kwanan nan suka saki wurin nan, sun san abubuwan da gwamnati ke ciki. Saboda haka duk abin da aka yi wanda suke ganin kamar baya kan ka'ida, maza maza za su fito su gaya wa mutane, kuma al'umma na sauraron su, za su ce to lalle an dan taɓo wani abin da bai kamata ba. Wani ya danganta ga yadda mutum ya kalla, wani zai ce eh, wannan siyasa ce, wani zai ce a'a, wannan dan maganar gyara ne. To ita gwamnatin jiha ya kamata amfani da wannan ta ɗauka ba magana ce ta bambance-bambance na siyasa ba, magana ce ta ci gaba. Idan ana ganin ta yi kuskure, a gaya mata, sannan kuma in ta yi daidai a yaba mata. Idan ana ganin cewa akwai gidajen mutanen da ya kamata a rusa, tunda yanzu akwai maganar rushe-rushe da ake cewa za a yi ko ma an fara su, to idan akwai gidajen da aka ga za a rusa, kada a ce gidan wannan gidan Ɗahiru ne, dan wancan jam'iyyar ne, bari a je a rusa, wannan gidan wane ne, dan wannan jam'iyyar ne, bari a ƙyale mashi. A'a, duk abin da gwamnati za ta yi, ta yi shi bisa ka'ida da kuma adalci. Idan ta zo gidan Ɗahiru, ko ɗan jam'iyya ta ne ko ɗan jam'iyya wata jam'iyya ne daban, in an ce ya kamata a rusa gidan Ɗahiru, to a rusa gidan nan. Sannan kafin nan a sanar da shi, ni a tunanina, tun daga barista mun ce zai mana wannan fashin bakin, ya kamata a sanar da shi mai gidan nan cewa to gidanka yana kan inda muka ce zamu, ba wai ana ganin cewa an gina gidan nan ba bisa ka'ida ba. Ni a tunanina da kuma abubuwan da muke gani, ba wai an yi ginin nan ba bisa ka'ida ba, hanya ce yanzu za a faɗaɗa ko kuma za a yi sabuwa. To gidan wane ta faɗa cikin wannan tsarin da za a yi na wannan sabuwar hanya. To ko yana wannan jam'iyyar ne ko wancan jam'iyya, ko jam'iyyar gwamnatin da ke mulki ne ko jam'iyyar gwamnatin da bata mulki ne, idan aka zo gidan da aka ga ya kamata a rusa shi, a sanar da wannan mai gidan, sannan a zo a biya shi. Hakki ne duk inda zaka ɗauki, zaka kaman ƙwace ne a yanzu. Yana gidan nan da iyalin shi, kila iyaka abin da yake da shi kenan, kila ma ya ritaya, kila ma daman bai da aikin komi ba wanda wannan gidan, kila ma tebur ne kawai yake dan sai da wayansu abubuwa a ƙofar gidan. To yau an zo an ce to za a rusa gidanka, idan baka bashi kuɗin da zai je ya gina wani wuri ba kafin ma a zo ga aikin, ana sa ran ya kamata a biya shi ya je ya ginin da zai yi inda zai koma, ko haya ya je ya kama inda dai za a samu sauƙi na barin shi wannan wuri zuwa wancan wuri inda zai zauna da shi da iyalan shi kafin ya samu wani muhallin. To ya kamata a ce gwamnati tana la'akari da irin waɗannan abubuwa kafin ta ɗauki mataki, domin a guje ma zagin gwamnati, ko kuma a ce gwamnati ta yi abin da ba daidai ba, ko kuma a ce an yi amfani da siyasa ne don a ci fuskan wasu, shi yasa wasu ke cewa bita da kulli ne.
To Malam Abubakar, za mu sake dawowa gare ka, bari mu iso ga barista. Barista, kaji wannan takaddama da muke magana a kanta yanzu. A matsayin ku masana doka, ko za ka yi mana bayani wata Allah ko gwamnati tana da hurumin ɗoka ire-iren waɗannan matakai na rusa gida ko rusa wani wuri wanda ake ganin cewa a watakila an aza tubalin shi ba bisa ka'ida ba?
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ya kamata mu san ƙa'idodi da doka ta yi tanadi game da rusa gidan mutum. Bisa ƙa'ida ta doka, kamar yadda dokoki na ƙasa suka yi tanadi, gwamnati za ta iya rusa gidan mutum akan hanyoyi ko kuma sharuɗa guda biyu. Na farko, kamar yadda babana Alhaji Abubakar ya faɗa, gwamnati na da iko ta karɓi hili ko gona ko gida na mutum idan za a yi wani aiki wanda al'umma za su ta amfana da shi. Shine a turanci ake ce ma compulsory acquisition of land. Shi hili ga ƙa'ida ta doka ta ƙasa ba wanda adda shi sai gwamnati. Kuma duk hilin da kaga an ba mutum, ya Allah gwamna ya bashi shi ta abin da muka ce ma letter of grant and certificate of occupancy, wato takardar mallaka ta gwamnati, ko kuma a'a, ta hanya ce ta gargajiya, mutum ne ya gadi gida kaka daga gani ko gona, ko kuma wurare da ba a tunanin cewa ci gabansu ya kai a ba su certificate of occupancy, shine a turanci aka ce ma customary title, wato na al'ada, na gargajiya. To idan gwamnati ta ga cewa wannan wurin tana da buƙata da shi ta yi aiki wanda al'umma za ta amfana da shi, misali makaranta, kasuwa, masallaci, hanya da sauransu, ko ma'aikatan gwamnati, to tana da iko ta karɓi wannan wurin. Kuma dole ne mutum ba zai ce zai hana ba. Na ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma da gwamnati ke iya rusa wurin mutum shine ga ƙa'ida ta doka, wajibi ne idan kana da hili za ka gina shi, to dole ne ka nemi abin da ake ce ma building permit, wato
shaida
ba da dama.
Ba da dama ka yi gini. So idan baka nema ba ka fara, so gwamnati za ta zo ta duba, akwai matakai da za a bi su ma ga ka'ida, ba wai haka za a zo ba, sai a bi. In an cika waɗannan sharuɗan, to gwamnati na iya rusa wurinka. A jihar Zamfara muna da wata hukuma da aka ce ma Zamfara Urban and Regional Planning Board, a taƙaice ana kiranta ZUREP. Mutane da yawa sun yi saninta da suna ZUREP. Tana da ofis a nan Kantin Daji. Wannan hukuma, doka ta jihar Zamfara wadda aka kirkiro ta a lokacin gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin shugabancin Laftanar Kanar Jibril Bala Yakubu, a shekarar da aka kirkiro jihar Zamfara, wato shekara ta 1996.
1996.
Eh, to wannan doka an kirkiro ta a wannan, shi tsohon kantoman mulkin soja na jihar Zamfara na wannan lokacin, Kanar Jibrin Bala Yakubu, shi ya sa mata hannu. Ta fara aiki a ranar 25 ga watan 10, watan Oktoba na wannan shekarar. To ita wannan doka, doka ce ta mulkin soja wadda a turanci aka ce ma edict. Ita ta ƙirƙiro ga hukuma wadda ake kira Zamfara Urban and Regional Planning Board, wato ZUREP. Da ta ƙirƙiro ta kuma sai ta ba ta ƙarhin aikinta da kuma ƙarhin ikonta. Ita kacokan a taƙaice abin da aikin wagga hukuma shine ta kula da tsare-tsaren birane na jihar Zamfara. So ga wannan dokar, in ka dubi sashe na 3, shi ya ƙirƙiro ita hukumar na cikin wannan dokar. Sannan shi kuma sashe na 4 shi ya faɗi shin su wane su wane mambobin wannan hukuma. Tana da shugaba, tana da mambobi wanda ya haɗa da wakilai na wasu hukumomi ko ma'aikatan gwamnati, sannan kuma da wakilai daga waɗansu ɗaiɗaikun ƙungiyoyi da adda alaƙa da harkar tsare-tsare na gini, injiniyoyi, lauyoyi, masu zanen-zanen gini da ake kira architect da dai sauransu. So sai sun zama akwai su, gwamnati ta naɗa su, sannan wannan hukuma ta ka yin aikinta. So abin da ake yin, kana da hili, to doka ta ce ka ka nemi building permit. Shi kuma building permit ba za ka neme shi ba sai ka kawo abin da ake ce ma plan, zayyana, tsari ko kuma taswira na ginin, sai ka hada, sai ka je ZUREP, za ka sai form, sai ka cika. Idan ka cika, za ka miƙa, za su duba, sai su haɗa ma kuɗin da za ka biya na harajin gwamnati, kuma ba ga hannu aka bai ba.
Yanzu tsarin da ake ciki, za a baka account number, sai ka je ka sa kuɗi ga account na gwamnati. To ita hukumar ZUREP za ta zauna ta duba, sannan za su tashi su tafi can inda hilin yake, su dubi hilin nan. Idan suka dube shi, sai su ga shin ginin ga da anka ce za a yi ya dace a yi shi a wannan wurin, bisa ga la'akari da inda yake da al'ummar da a wurin. Don fili na gwamnati akwai abin da aka ce ma residential, akwai commercial, akwai industrial. Wato akwai hili da anka keɓe domin gina gidaje na zama, akwai wanda anka ware don kasuwanci na ƙanana irin shaguna da manyan-manyan shaguna, superstore kamar irin Jifatu nan. Sannan akwai wanda aka ce ma industrial, shi kuma masana'antu ake yi a wurin. Nan ne za ka cimma manyan-manyan injinmuka suna aiki a wurin. So idan suka duba da tsarin haka, in yayi, to za su baka permit, wato dama ka je ka aza gini. Idan suka baka wannan dama, to wannan damar da aka baka tana nan har tsawon shekara 2. Kamar yadda ga can certificate of occupancy na gwamnati, wato takardar mallakar hili, ta ce dole ne ka gina hilin nan a cikin shekara 2. In baka gina ba, gwamnati na dama ta soke, ta karɓe, ta yi wani abu ko ta ba wani. Daman nata ne. To idan aka yi haka, to shine nan za ka zo kana gini, kuma suna sa ido bayan injiniyoyinka da ka yi ma aiki. Kana yi suna duba shin ka'idar approval ko kuma amincewar da suka baka na ka yi ginin nan, shin kana bin ta? So ga ka'ida ta doka, idan suka ga cewa ka karkace, to suna zakkuwa su sa ido, su tsawata, su ce a gyara. So bisa ga doka za su baka an abin da aka ce ma enforcement notice da Turanci, wato kamar sanarwa ce ta zartar da gargaɗi zuwa gare ka. So abin da kuma ya kamata mu yi la'akari da shi shine cewa idan hukumar ZUREP ta zo ta tarar cewa kana da hili kuma ka aza gini, sannan baka da building permit, ta je duk ta duba record ɗinta, wato takardun ajiyarta, gundun tattara bayan, ta ga cewa lalle baka zo ka nema ba, to suna da iko dama su sadar da wannan enforcement notice da Turanci da ake kira ne, na ka taho ka cika ka'ida. Idan ka zo ga doka za ka sai fom haka musu permit. Ga doka ba haka kawai za su je su rusa gidanka ba, duk da ba ka bi dokar ba. Ita doka da ta kirkiro su ta ba su iko da cewa su sa ido, to ita doka ta ce kuma ba wai za su je su rusa ma gida ba ne. So ana buƙatar ka taho ka cika sharuɗan su je su duba, kuma doka ta ce su baka dama building permit ɗinka ne. Sannan za a baka notice nan da ba zai kasa kwana 21 ba. So in ka cika, za su baka dama ka take. Amma ga ka'ida ta ko kuma bisa ga doka, ba zai yi hukumar ZUREP ta jihar Zamfara ta baka notice yau ko gobe ko jibi ta zo ta rusa ma wuri ba. Ba daidai ba ne, ya saba ma dokar da ta kirkiro ta, sun hita daga cikin huruminsu, sun wuce iyaka. Idan suka baka wannan, to doka kuma ta ce suna da iko su ce ma to gini kaza da kai ya wuce wuri ko ba daidai ba ne, to ka gyara ko ka cire. Kuma shi ma za a baka lokaci. Sannan kai ɗan ƙasa ko ɗan jiha da an kai ma haka, in ka ga kuma ba su yi ma daidai ba ko son zuciya ne, shi ma kwana 21.
adadin lokacin da ake
Duk notice gaba ɗaya na ZUREP kwana 21 ake bada. Kowane enforcement sati 3. Kuma doka ta ce kai ɗan Zamfara ko ɗan ƙasa, in za ka gini ka ga an yi ma haka, da ɗan mutum ne, ɗan adam ko kuma kamfani, tun daga dokar Najeriya kamfanoni suna ɗaukar su, ana ɗaukar su cewa tamkar su ma 'yan adam ne. To kana iya kai ƙara zuwa ga tribunal. Akwai kotu ta musamman da an kai. Idan babu ta, to kana iya zuwa babbar kotun jiha ka kai ƙara cewa an yi ma abu kaza ba daidai ba ne. So idan ita hukumar ZUREP ɗin ta baka ka dakata, baka dakata ba, to tana iya kuma dawowa ta baka notice to remove wannan ginin da kai ba bisa ka'ida ba, ka cire shi, kuma za ta baka wa'adi.
Shi ma wa'adinta kwana
kwana
21 bisa ga doka Da ta ƙirƙiro hukumar. To idan baka cire ba, nan ne ita take da iko da dama kuma ta taho ta rusa wurin nan.
Bayan wannan kwanaki
Bayan ya wuce. So idan kuma ta rusa wurin, kuma doka ta ce kai za ka biya kuɗin rusa wurin. Amma ita ZUREP, so in ta kasa ko kuma ta karkace ma ɗaya daga cikin waɗanga sharuɗa, to aikinta ya lalace, ɓatacce ne, kuma ba zai tsayu ba. Kuma in ka ji mai shi ya je kotu, to za a rusa. Sannan ita dokar ta ce ko da mutum ya aza gini ba tare da ya nemi dama ba na hukumar ZUREP ta bashi, to abin dokar ta ce ita hukumar ZUREP ta taimaka mishi, ba ta rusa ba. Sai in mutum ya yi taurin kai, ya ƙi bin dokoki ko kuma ƙa'ida da sharuɗa, to sannan hukuma ka shigowa ta yi rusau. So a taƙaice shine wannan. Idan kun hukuma can wurin dokar hilaye, ko da ke ban son mu
Za mu tafi can idan lokaci ya bamu. Masu kallon mu, ana dai tare da mu a cikin shirin Zauren 'Yan Jaridu, kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da tattauna wannan muhimmin batu da muke tattaunawa, sai a dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Kamar da yadda kuke kallon mu, masu kallon mu, yau muna tare da wani lauya mai zaman kansa domin yi muna fashin baki musamman ga batutuwan da suka shafi dokokin ƙasa. Akwai kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, bari in sake dawowa gare ka. Muna magana wannan turka-turka ce da kuma aikin wannan hukuma ta ZUREP, wato hukumar da take kula da tsara gidaje da birane na jiha, wanda zargin da wa'annan 'yan jam'iyyar adawa ta APC suke yi cewa gwamnati tana amfani da wannan hukumar ne domin yi masu bita da kulli. Alal misali, akwai wani gida da wannan hukumar ta rusa, wanda sanadiyar shine wannan tarka-tarka ɗin ta fara a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, wanda yake jigo ne da a jam'iyyar PDP, amma daga baya ya canza sheka ya ce ya koma jam'iyyar APC, kuma ya mallaka ma jam'iyyar APC wannan gidan nashi. Kwatsam sai gashi wannan hukuma ta kai samame, ta ce lalle wannan gidan a watakila dalilai guda biyu ne aka faɗa. Mahi yawanci abinda mutane suke cewa ainihi wannan gida ne aka yi domin zamantakewa ta gida, ba an yi shi bane domin haraka ire-iren ta wannan jam'iyya. Watakila an dai saba wasu ka'idodi waɗanda ya sa jam'iyyar, na ce hukumar ta ZUREP ta ɗauki matakin zuwa ta rusa wannan gidan. Akwai kuma wasu gidaje waɗanda ita wannan hukumar ta zo ta yi masu shaida cewa, ko kuma wannan ta yi wannan gargaɗi ga masu cewa a cire wannan gina ɗin ko a ɗauki mataki. Alal misali, akwai wasu takardu waɗanda ban shaida ba, amma dai na karanta su a shafuffukan sada zumunta na zamani, cewa tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Muktar Shehu Idris, shi ma akwai wata gina da wannan hukumar take tuhumar cewa ba a yi ta bisa ka'ida ba, kuma ta yi makin cewa lalle lalle sai an cire wannan gina ɗin. Akwai kuma tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APDA, wato Tako Rugumi, shi ma na karanta wata takarda da aka ce wannan hukumar ce ta tura, ta aika mishi cewa a watakila ayyukan da aka yi na gidan shi akwai gyare-gyaren da ya kamata a ce hukumar ya je sun zauna da ita domin a gyara. Gwamnati ita kuma a nata ɓangare tana faɗin cewa ta hito da tsare-tsare ne waɗanda za ta tsabtace birnin jiha, ta kuma daidaita irin tsarin tasawirar da ake da ita, wadda watakila wasu lokutan za ga an tare hanyoyin ruwa ko kuma an yi ginoni ba bisa ka'ida ba. Akwai dai tsari wanda ita wannan gwamnatin sabuwa ta zo da shi na cewa lalle lalle tana da ƙudurin cewa sai ta inganta hanyoyin cikin garin Gusau, ta sa garin duk wanda ya shigo shi ya san cewa nan ne babban birnin jihar Zamfara. Yayin da su kuma 'yan adawa suna kallon cewa a'a, ba wani abu bita da kullita, domin har yanzu duk gidajen da ake faɗin cewa an su ba bisa ka'ida ba na 'ya'yan jam'iyyar su ne. Ina ne aka ɓace hanya a cikin wannan lissafin?
Wato ba ɓacewan hanya ba ne, ko kuma in ma za a kira ɓacewan hanya, to hali ne na 'yan siyasa. Kada ka manta lokacin da mai girma Alhaji Abdulaziz Yari yake gwamna, an yi rusau a nan wajejen tsohuwar kasuwa cikin Gusau.
Ƙwarai da gaske.
Lokacin an ce za a faɗaɗa wannan hanyar. Lallai an faɗaɗa wannan hanyar, kamar yadda na yi magana ɗazu, shi Abdulaziz ya yi ayyuka na hanyoyi da yawa. To amma akwai gidajen da a lokacin da aka rushe su, har yanzu tun wancan lokacin, yanzu haka in ka koma za ka ga suna nan a rushen, ba abin da aka yi wanda ya shafi waɗannan gidaje. To ban san masu gidajen nan ba. Sannan akwai gidan wani, ko mai bulo ne ko wane ne, shi ma haka. Lokacin kawai sai aka ce an waye gari an zo an rushe gidan shi. To abin da ya sa na ce maka halin 'yan siyasa ne, wani lokaci lalle akwai wannan abin da ake kira bita da ƙulli daga wurin 'yan siyasa. Da ka ɓata man rai, ina ganin yanzu iko na hannuna, to sai in yi abin da na so. To lallai wannan abu ne wanda 'yan siyasa sun gaji yin shi, kuma abu ne mara kyau. Idan ka zo wannan gwamnatin yanzu, kamar yadda su waɗannan mutanen na Maradun suka nuna mana, don sun kira 'yan jarida ko sun ba da takarda ne na sanarwa ga 'yan jarida cewa an zo an musu rashin adalci, an rushe musu gida domin canjin sheƙa da shi mai wannan wuri ya yi. To idan gwamnati za ta riƙa yin haka mutane suna kallo, wani lokaci ma irin wannan yana iya ɓata kirki ko kuma kyautatawa da wannan gwamnati take, duk da ƙudurinta tana ganin cewa na ci gaba ne. To idan aka ce za a riƙa amfani da dama ta iko da ke hannun mutum a rushe mashi abu ko kuma a wulaƙanta shi ko a ci mai fuska domin dama ce ta samu, to za a saɓa wa ƙa'idoji na dokoki na ƙasa, kuma bai cancanta ba. Kamar yanzu wannan rushe gidan da aka yi na Maradun, idan aka ce an yi bincike a ciki, aka ga cewa ZUREP ɗin su suka je suka yi wannan aiki, sannan kuma ba su kawo mai wannan gini wannan notice ba, ko kuma sun kawo wannan notice, kamar yadda barista ya ce, bayan 'yan kwanaki kaɗan, ba su kai 20 ɗin nan da ɗaya ba, aka zo aka rushe, to lallai an mutumin nan laifi. Yana kuma da daman ya kai wannan abu ƙara, ya kai gwamnati, ya kai wannan hukuma ta ZUREP ƙara, ya nemi 'yancin shi. Ko da a ce daga baya za a zo a ce to ai wannan gini ba bisa ƙa'ida yake ba. Je ka ba bisa ƙa'ida ba, amma sai ka bani sanarwa cewa za ka zo ka yi min wannan aika-aika. Sannan kuma sai ka bani wannan kwanakin da doka ta ba da. Ai ba mutum ba ne zai ce to na ga dama in ce maka yau na baka takardar nan, gobe in zo in rusa. Akwai mataki-mataki da yadda barista ya mana bayani. Ya kamata a ce in gwamnati ta san ta yi kuskure a nan wurin, ta fito ta ba irin waɗannan mutane haƙuri. Sannan kuma duk lokacin da za a yi wannan, to a ɗauki mataki yadda doka ta kawo, domin wannan doka doka ce ta jiha, ta jihar Zamfara, wanda jihar Zamfara ta kawo kuma don a daidaita zaman lafiya, kowa ya samu a yi mashi abin da ya cancanci a yi mashi. Idan ka yi laifi ne, za a baka wannan umarni, za a baka sanarwa na waɗannan kwanakin. Idan an saɓa su kuwa, kai kuma kana da dama ka kai ƙara kotu don ka je ka nemi 'yancinka.
To madalla, Malam Abubakar, bari in sake dawowa wurin barista. Barista, a cikin bayanin ka, ka faɗi cewa bayan takardar da wanda yake da halin mallaka hili yake zai iya mallaka, akwai kuma wata dama da ya kamata a je a nema ga wannan hukumar ta soma gudanar da aikin gina kamar yadda doka ta tanada. Ba mu san menene yake faruwa ba. Ita wannan hukuma ɗin ba ta da ikon tsayar da ayyukan ginan da an ka aza ba bisa ka'ida ba ne, da wani zubin akan bari sai an yi aiki an gama sannan a dawo a ce ba a bi ka'idar da ya kamata a bi ba? Koko dai ita hukumar ce take da, koko dokar ce bata ba da dama a wa mutum magana ba sai in wani abu ya taso? Shine.
To, wannan matsala gaskiya akwai ta, kuma a nawa tunani akwai abubuwa da yawa da suke kawo ta. Na farko, akwai rashin iya aiki da ƙwarewa daga su ma'aikatan gwamnati. Na biyu, akwai matsalar cin hanci da rashawa. Na uku, akwai matsala da gare mu mu 'yan ƙasa, 'yan jihar Zamfara, da suke ganin su sun isa ko sun isan ma kansu. Na farko, irin wannan hukuma ya kamata duk mutanen da za a naɗa a cikinta, tun daga duk wanda zai iya riƙe wata ofis ko kuma kujera ko ofishi mai muhimmanci, Ya kasance mutum ne mai cikakken ilimi, ya kasance kuma mutum ne mai ƙwarewa akan aikin gine-gine da tsare-tsare na biranenmu na jihar Zamfara, kuma ya kasance mutum ne wanda ke zama wurin aikin shi, ko da yaushe aka zo lokacin aiki za a same shi, kuma in ta ci ta kama ya tai inda ake buƙata ya je kuma zai je. Amma ZUREP yanzu haka za ka iya zuwa a Development Control Department, inda ake kula da tsare-tsare ko na gine-gine, sai ka zo ka je da ƙarfe 10 ka ba mutane kana, yes, sai a ce ma ai wane ne, ga waya ta, sai ka kira ce ma yana wuri, ka jira shi ya zo. Sannan na biyu, suna da ƙarancin ilimi. Matsalar kuma cin hanci da rashawa, mutane da yawa, mu lauyoyi suna gaya mana, yau in ka je kana neman development permit a ZUREP, za a baka kuɗi kashi biyu: ga waɗanda za ka samu gwamnati, ga waɗanda za ka kawo mana ƙasa ga hannu. Na ma gwamnatin za ka cimma, akwai doka ta jihar Zamfara da aka ƙirƙiro a gwamnatin da ta wuce. Duk harajin da ake biya a jihar Zamfara, na ko'ina ne, na kotu ne, na waɗanga gine-gine, haraji ne na kasuwa, menene, akwai ko nawa ake biya mai. Amma wannan dokan mutane ba su san da ita ba. Don haka da ka ji an san baka san da, za a yanka ma kuɗi ne yanda aka ga dama. Amma da za a ɗauko dokan nan a nuna ma, a ce menene za ka yi, gidan mai zan yi, ko gidana na shiga zan yi, shaguna zan gina, ko kamfani ne zan yi, to suna nan rubuce ga abin da za ka biya. Ga ƙa'ida ta doka ba ka biyan abin da ya wuce wannan. Ko tahiya za su yi su ga wurinka, ba ruwanka da su, illa ka tai su baka su ce ma ran kaza ga watan kaza da misalin ƙarfe kaza za mu zo, sai ka je ka jira su. So amma sai a ce mutum ya biya kuɗin da sun wuce abin da doka ta ce a biya. Sannan kuma a zo a ce wa'yanga ka sa a akawun na gwamnati, wa'yanga ka kawo mana cash. So kaga wannan cin hanci da rashawa ya shigo. Abu na gaba shine akwai mutanenmu da ka ganin ni na isa, ni na yi siyasar gwamna, ko kuma ai ko ba ɗan siyasa ba, ai wane kwamishina na ma'aikatar hilaye ɗan uwana ne, yaro ne nake, don haka bai bari a rushe min gida. Sai mutum ya je kawai ya sai hili ya aza gini ba tare da ya nema ba dama ko kuma izinin yin gini. So waɗanga abubuwa, ni ga nawa tunani, su ne abin da ke kawo mana wayannan matsaloli. Mutum zai aza gini, sai a zo a sa mai stop work. Shi abin da an ka ce a rubuta ma Ɓaro-ɓaro.
ɓaro-ɓaro.
Amma sai haga mutum ya ce ma mason da leburo ka ci gaba. Kuma wanga abun ba wai yanzu ba, tuntuni yake ana haka nan. Ko kuma ga stop work ɗin, amma ana nan ana gini. Sannan mahi yawan waɗanda ka zakkuwa su sa ma stop work ɗin, da ka kira su kai kaza kaza, ka yi kaza, an kai kaza, shikenan ta wuce.
Ba ka ganin cewa watakila waɗannan matakan ne da ka ce
Su duk suke kawo wannan, suke kawo wannan.
Su ne lokacin nan ne mutum zai waigo a ce mai to ai baka yi kaza sai yayi.
Ƙwarai. Shine. Sannan wani abu kuma za ka cimma cewa ma'aikacin gwamnati yana jin tsoron ya taɓa wanda a cikin gwamnati. Idan kwamishina ya zo ya aza gida, ko wani special advisor, ko wani permanent secretary, wallahi mahi yawan mu ba ruwansu da ZUREP. Sannan babu ma'aikacin ZUREP yau da ya isa ya taɓa wurin nan.
Shi ma yana cikin cin hanci da rashawa.
Shi ma yana cikin cin. To barista, yanzu barista, to waɗanne hanyoyi ya kamata a ce an bi domin ganin cewa an mutunta waɗanga dokoki kuma an kauce mu haɗawa ire-iren waɗannan a matsalolin da wata sahiya idan an waiwayo an ce ana so a rushe wuri, sai abu ya zama kamar yadda Malam Abubakar ya yi bayani, ya zama siyasa, a ce ai saboda ba gwamnatin mu bace. Idan yanzu kana da dama, watakila ka mallaki wurin da ba bisa daidai ba, idan wata gwamnatin da ba taku ba ta zo ta nuna cewa ai daidai, kuma sai ka ɗauki cewa siya. Waɗanne hanyoyi kake ganin ya kamata a ce an bi domin ganin cewa an mutunta waɗanga dokoki?
Na farko, gwamnati za ta tashi tsaye. Ga nawa ra'ayi, tashi tsayin da gwamnati za ta yi shine cewa ta nuna da gaske take kuma tsakani da Allah take.
Ba zai yiwu don kana son wane ba ka bar gidan shi ya saɓa doka, don ba ka son wanda ka ce ka tai ka rusa mashi gida ba, kuma duk sun saɓa dokar ga. To ya kamata ita gwamnati a ga cewa tana adalci, tana yin gaskiya, tana yin ya kamata, tana yin abin da ya dace a cikin gudanar da al'amuranta. Abu na biyu shine cewa gwamnati ta naɗa mutane waɗanda sun ka san aikin, sun karance shi, sun ka iya shi. In ka kawo mutumin da bai karanci abu, bai iya shi, aka yi mai alfarma aka ba shi kujera, to ka kashe kujerar nan, saboda shi bai san abin da zai ba domin ya ciyar da gwamnati ba ko kuma aikin gwamnati gaba. Sannan na biyu, waɗanda a ƙarƙashi ne, waɗanda sun karanci abin nan, suke da experience ko kuma ƙwarewa a Hausance a cikin aikin nan, suna ji suna gani, suna kallo ne yana yin abin da ba daidai ba, ba za su yi magana ba, sai dai ta lalace, don sun san ko da an zo ba su za a tambaya ba, shugaba kuma shugaba ba ne. Don haka kamar yadda addini ya sanar da mu shine cewa ka ba da amana ga masu haƙƙi da ita. Addul amanati ila ahliha, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. To amanan nan ba wai a baka aji a a'a, ba daidai ba ne kujera ko ofis ta gwamnati wadda hawa aka yi mataki-mataki mutum har ya kai ta, ana yin haka kawai wanda ke sama ya ritaya ko Allah ya kawo mai rasuwa ko wani yanayi na rashin lafiya zai iya gudanar da aikin nan, ga mataimaki ne mai biya te wanda ya biyo duk matakan da aka biyo wa, a ta yi tsallaka wani wuri a ɗauko wani mutum a zo a aza shi ga kujerar nan, to ba a nemi ci gaba ga kujerar nan ba. Ya kamata mutane da ke nan wurin a bari su ma su kai matsayi, kada a taka birki don ba a son su, ko akwai wanda aka so ya samu kujerar nan a bar su nan ko a jaye su a kawo wani. Misali, akwai hukumomi na gwamnati waɗanda ba a kawo mutane da waje su mulke su, sai dai 'yan cikin gida.
Doka ce wannan koko dai?
Akwai doka kuma akwai rules, civil service rules, akwai circulars waɗanda gwamnati ka yi da kanta ta ce sai kaya kaza, kaya kaza, za ka cimma kaza. Yanzu misali, wanga al'amari ya yana faruwa, za ka ji ana cewa mutum darakta, director admin ne ko director finance ne.
Ko director works ne.
To ga ka'idar gwamnati ba a kiran ka darakta a matakin jiha sai ka kai matakin albashi na 16.
Wannan doka ce a cikin dokokin tsarin?
Haka cikin rules, civil service rules.
Dokokin aikin gwamnati.
Yes, ka gane? Amma yau sai ka samu ma'aikacin gwamnati ɗan grade level 10, ɗan grade level 12, amma yana darakta, ga ɗan grade level 14, 15 yana kallo ne ko yana ba shi umarni. So duk wannan abubuwa ya kamata gwamnati ta tashi ta yi gyara kansu. Akwai hanyoyi da yawa za ka taimaki mutum, ko da ma'aikacin gwamnati, duk doka ba ta hana ma'aikacin gwamnati ya yi siyasa ba, don haƙƙi ne na bil'adam wanda tsarin mulki Najeriya ba shi dama. To akwai hanyoyi da kaka iya taimako ne, ba sai ka karya tsari na gwamnati ba. In ɗan siyasa ne, in bai cincinta ka yi mai kwamishina ko mataimaki na musamman, akwai mutanen da cincinta sai ka sa su. Shi akwai hanyar da za ka taimaka mai wadda ma ta hi wannan. Akwai wanda ake naɗa ga mukamin don ba su san wanda za su yi ba su cikakken ilimi da ƙwarewa, su te su ji hakan su bala'i. Yau muna su ɓata gwamnati.
Ko Ƙwarai da gaske.
Ga sunan muna gani a hukumomi da ke hana cin hanci da EFCC da ICPC. Wasu duk abin da ke cin su ɗan ƙaramin al'amari ne na rashin ilimi da rashin ƙwarewa ka sa su jiha kansu cikin rami. To haga irin wannan ba a taimake shi ba.
Ƙwarai da gaske.
To madalla barista, muna godiya. Da fatar gwamnati da kuma mu karan kanmu 'yan ƙasa za mu kyautata niyyar mu, mu kuma tsalkake yadda muke gudanar da abubuwan mu kamar yadda ya kamata domin bin doka da oda. Wannan shi zai sa mu tsira da mutuncin mu. A batun na gaba da za mu tattauna shine maganar a rashin jituwa da akan samu tsakanin ma'aurata, wanda wasu lokuta da dama akan samu matsaloli na auratayya, wani zubin ma har kisa ya shigo a cikin wannan lalura din. A alal misali, a kwanakin baya wata babbar kotu da ke Abuja ta yanke ma wata mata mai suna Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya sanadiyar kama ta da laifi dumu-dumu da kashe mai gidanta, wato Bilyaminu Bello. Wannan al'amari dai ya jawo hankalin 'yan ƙasa Kwana 2 da yanke wannan hukuncin, sai gashi a jihar Katsina ma mun samu wata mata ita ma da 'yan sanda suka kama, suna zarginta da cewa ta kashe mijinta ta hanyar daɓa mashi wuƙa, da dai sauran ire-iren waɗannan makamantan waɗannan matsalolin. Za mu tafi wani hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, Malam Abubakar zai duba muna menene yake kawo waɗannan matsaloli a cikin al'ummarmu a halin yanzu. Sai a dakace mu.
Mu zamo masu kallon Standard Voice, nan tasha ce mai matuƙar amfani a gare mu. Ga shirye-shirye don ilmantar da yara kamar mu.
Ko da ma can mu Standard Voice ita ce abin alfaharin mu.
Gaskiyar ka, baba. Menene gaskiyar maganar ka?
Da kyau, zan yi magana. Al'umma ya kamata su fahimce ni. Standard Voice tasha ce da za ta baka farin ciki, dukkan wani baƙin ciki naka ya fece. Kai dai kawai kasance da mu dare da rana. Baka da damuwa. Standard Voice suna da shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa sosai. Musamman ma za ka samu kulawa tamkar yaro hannun mahaifiyarsa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, tunatarwa. Sai dai ka sani, tashar mu ta kowa ce.
Me kake nufi da haka?
Ina so in ce Standard Voice.
Kamar yaya? Yi ma cikakken bayani don in fahimci abin da kake nufi.
Akwai shirye-shirye don yara, akwai kuma na manya-manya. Labaran duniya da sauransu duk zaka samu. Awa 24 babu kyakkyaftawa. Kowane lokaci, dare da rana, safe da yamma. Wannan shine yasa suka zama na ɗaya da ba su da wari. Standard Voice, Bridging the Gap.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Kamar dai yadda muka yi bayani cewa muna tattaunawa ne akan matsalolin zamantakewa, musamman na ma'aurata, inda har a kowane lokaci ma a kwanakin nan akan samu matsalolin rashin jituwa wanda har yakan kai ga kisa. Kamar yadda muka yi bayani kafin mu tafi takaitaccen hutu cewa idan mun dawo hutu, Malam Abubakar za ka yi mana fashin baki dangane da me yake kawo a yawaita samun waɗannan matsalolin na rashin jituwa har ma wani zubin yakan kai ga kisa.
To, akwai wasu, ni a nawa ra'ayin, 'yan dalilai kamar haka. Na ɗaya, akwai rashin tarbiyya daga gida na su ma'auratan, ko ɓangaren macen ko ɓangaren mijin ko ɓangarorin duka biyu. Akwai matsala ta rashin ilimi, ko na addini ko na boko ko duka biyu. Akwai ƙarya da ake yi. Zan fara da ƙaryan nan. Idan ka lura yanzu yawanci za ga mutane za a je tun wajen neman yarinya da za ka yi wajen aure, ka cika ta da ƙarya kala-kala. Ka ce mata kai wane ne, kai ɗan wane ne, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Kila kuwa gaskiyan al'amarin ba haka ba ne.
Na ji labarin har da aron motoci ake badawa na zuwa hira.
Har kayan sawa. Akwai ma waɗanda ke ba da waɗannan kayayyaki. To idan ana da samun irin waɗannan mutane, ka zo wurin budurwa yau ka ce mata kai ne kaza, ka nunnuna mata abubuwan nan, ta kawo maka abinci ta ajiye ma, misali tun daga wanda zai kila mijinta ya zo gidansu, bari a kawo mashi abinci, a kawo maka abinci, a ni bana irin cin waɗannan abubuwa. Ka nuna mata cewa duk irin waɗannan abubuwan dai inda abubuwan da cikin gaskiyar magana kana yin su, sai ka ce ba ka yi. Ita ma haka. Lokacin da aka zo aka ɗaura aure, lokacin gaskiya fa za ta fito. Ga kanan kai kana lokacin za ka nuna kai ga gaskiyanka nan yadda kake. Na ɗaya, waɗannan gidajen da kake cewa kana da su, baka da su. Daman ɗan ɗaki ne guda ɗaya. Kila iyayenta sun mata gadaje. Ka san iyaye ma yanzu wasu wurare kamar Katsina da ko Gombe ne, gado biyu ake yi.
Ko a Zamfara.
To, To, yanzu an ɗauki gado biyu ko uku an kawo ɗaki ɗaya, ina za a sanya su?
Zamfara ma har uku ana yi.
Tun daga nan tsakanin iyayen yarinya da iyayen yaro za a fara samun matsala. Tsakanin yarinyar da shi yaron, waɗanda ke ma'auratan, za a samu matsala. Sannan abubuwan da kace baka ci ko kuma abubuwan da kika ce baki ci, ko kuma in an ɗan tsakali abinci lokacin da ake zaman soyayya na ƙarya, za a ɗan ci abinci ne ɗan hannu kaɗan sai a ce an ƙoshi. Yanzu ka buɗe cikinka, ta gane cewa ashe kana ci da yawa.
Yunwa gare ka.
Kai ma ka gane cewa tana ci da yawa. Tun daga nan za a ga ashe ba abin da nake tunani ba ne. Sannan akwai rashin ilimi, ko na boko na ce ko na addini. Addini kamar na Musulunci haka har na Christianity, duk wani addini da ka sani yana nuna wa mutane cewa ga yadda ake zamantakewa. To kai baka je ka yi karatun ka san addinin ka ba, ka zo ka ɗaura kawai an ce ana aure ne, kaga ana aure kawai, addinin ka ya ce in ka isa baligi ka je ka yi aure, shikenan ka je ka yi aure, baka san menene abubuwan da suka tattara da zamantakewan auren ba. To da an zo an zauna, lokacin wa'annan gaskiyar za su fara bayyana.
Kai kuma ka rasa yadda za ka zauna da su. Kila iyayenka ba su koyar maka, bari in haɗa su da gwama wannan da tarbiyya. Kila ko yaron ko ita yarinya ko kuma dukansu biyu ba su samu tarbiyya ba daga gidajensu. Tun lokacin da yake nema daman, lokacin da zai zo nan ƙofar gidansu, kila akwai samari da yawa daban-daban da ke zuwa wurinta. Ita ma tana ganin shi da wasu 'yan mata. Duk haka ake ta tafiyan babu. To yanzu fa aure kake nema, a'a, ka zo ka ga wani kila ma nan gidan ku da ku, ko kuma ka mashayi ne ka zo cikin giya, ko kuma ita yarinyar tana da wasu samari waɗanda ta fi ba su hankalinta. Duk waɗannan abubuwa sun tattaru kuma iyayenta ba su hana ba. Kai iyayenka ba su ce a yi wannan bincike ba. Musulunci ya ce sai ka bincika sannan ka yi. An ce kar ka shiga al'amarin da bai shafe ka ba. To amma Allah ya ba mu dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bincika. Duk inda za ka yi aure ka bincika don a bi a sani wannan tarbiyyar da ake magana. Shin yar waye zan aura? Shin menene halayyanta? Menene iliminta? Akwai magana na ilimi. In fa akwai inda ake cewa ka auri mace don iliminta. Ilimin nan da ake nufi ba a ce mana ilimin ta na addini ko na boko ba. To kaga ta haɗa duka biyu kenan. Ka duba ka tabbatar da cewa tana da wannan ilimin wanda za ta iya, ta san yadda za ta kula da kai a matsayinka na mijinta, ta san yadda za ta kula da abokanka da iyakar da abokanka suke da su, ta san yadda za ta kula da iyayenka da yadda take yi da iyayenta. Duk waɗannan abubuwa ta san su. Idan babu waɗannan, duk lokacin da waɗannan abubuwan duk suka tattaru, suka gaskiyarsu suka fito, to za a fara samun matsala, kuma ba a san irin zuciyar da Allah ya wa shi mijin ko matar ba. Kada mu tsaya akan cewa mace kawai ke kashe miji, akwai inda maza ke kashe matansu. To idan aka ƙyale wannan abu yana tafiya a haka, yanzu mata ko don cikin haushin cewa an hukunta wancan Maryam ɗin, tunda kaga an ɗan ɗauki lokaci kafin a zo a yi wannan hukunci. Akwai mata da yawa waɗanda suke jin haushin wannan hukunci, ko don wannan wata macen tana kashe mijinta. Sannan ko irin wasanni na kwaikwayo da ake yi suna ƙara gurɓatar da tunani na zamantakewan aure. Domin wata yanzu tun daga nan za ta kalli cewa ita bai kamata ma iyayenta su yi mata aure da irin wannan mijin ba. Tun daga nan ta riga ta taso da wannan. Ka kaddara in Allah cikin ikon shi yasa irin wannan mijin ta zo ta aura, sai aka zo aka samu matsala, ta ga cewa ba za ta iya zaman nan da shi ba. Ina mai tabbatar maka irin waɗannan matan su za su ɗauki wuƙa su je su daɓa. Na ga wani bidiyo da aka yi wanda saurayin yake cewa yana neman ta ne da aure kuma yana da mata. Ya ce ita yarinyar ta ce tana ya yi mata ciki ne na waje. Shi ne sai ta ce ta fiddo wuƙa, shi mai sai da lemu ne, ta ce ya bata wuƙan, ya bata ta riƙe. Jiya jiya na kalli wannan. Ta ce to ko ta kashe kanta ko shi ya kwantar da ita ya yanka ta. Shi kuma da yake kila haka nan irin wannan rashin tarbiyyar da kuma rashin ilimin da waye duk sun ta'allaka a kan shi, sai ya anshi wuƙar kuma ya kashe ta. Ya ce sai da ya je Abuja sannan ya ga cewa kai shi ya fa yi laifi, daga Jigawa ne, jihar Jigawa. Ya dawo ya zo ya kai kanshi wurin 'yan sanda, ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi da kanshi yanzu haka yana hannun 'yan sanda. Jihar Taraba yanzu sun fidda doka cewa kafin ka yi aure sai ka cika wani fom, takarda haka cewa ita iya ɓangaren macen. Na ina ganin cewa ko da ma haka sun tsaya akan macen ne, ya kamata a ce a faɗaɗa kuma jihohi su ɗauka. Ɓangaren miji su yi, ɓangaren mata su yi. A rubuta wannan yarjejeniyar cewa na ɗauki alkawarin cewa ba zan yi kaza ba, zan yi kaza ba, har in ɗauki miji na in bi shi da wuƙa ko wani abu, haka suka rubuta a wannan. To ka gani inda a ce jihohi za su ɗauki wannan, maza ko mata duk sun sani cewa iyaye da masu ba da aure da mai karɓa duk sun sa hannu.
Amma dai ai ko a zan dawo ga tsari irin na musulunci haka, ai duk wanda zai, ko da wani zai karɓa mamata, akwai sharuɗan aure
wanda wannan na zaman aure ne, ai babu magana wuƙa a ciki.
To wataƙila za mu iya ɗauka akwai sharuɗan da sun riga duk sun mamaye wannan.
Ko da ai abin da ake cewa a sharuɗan aure shine duk abubuwan da suka cancanta na tarbiyyantarwa da ci da sha da wurin kwanciya sun sauka daga kan iyayen sun koma kanka.
da kyautatawa.
To yawwa, wataƙila kyautatawa, amma babu dai ba a fito ɓaro-ɓaro aka nuna wa mutane Yawwa, to ka gani ya kamata a sa wannan.
da wuƙa. To madalla, bari in sake dawowa ga barista da yake ana nuna man lokaci yana tafiya. Barista, wani abu da muka lura da shi musamman alal misali ga wannan tarkatarkar da aka yi ta wannan mata da na ba da misalin ta wadda ta kashe mijinta, wato Maryam Sanda, an ɗauki kusan kimanin shekara 3 ana gudanar da wannan shari'a.
Wanda yake a cikin wannan wa'adin na shekara 3 da aka ɗauka, akwai wata jarida da na ga ta yi wani bincike ta nuna cewa an samu yawaita ire-iren waɗannan matsaloli kusan guda 50 da wani abu a cikin ƙasar Najeriya. Na farko dai za mu san me yasa ire-iren waɗannan matsaloli idan an je da su gaban kotu suke ɗaukar lokaci. Sannan na biyu, ya za a yi a magance su ya zamanta cewa ba za a ƙara samun ire-iren waɗannan matsaloli ba kamar yadda suke faruwa?
To, ni a gani na, magana ta gaskiya, shari'an nan ma an yi ta cikin lokaci. Idan za ka iya tunawa, a ranar 17 ga watan 11, hijira 2017 miladiya, rana ce aka yi tunani ko kuma ta bayyana cewa Maryam Sanda ta kashe mijinta mai, a'a, ranar dai aka abin ya faru, ranar ta kashe mijinta. 'Yan sanda suka zo a asibiti suka kama ta, suka tafi da ita, suka yi bincike. Bayan sun yi bincike, a ranar 24 ga wannan watan na Nuwamba, hijira 2017, ranar suka gabatar da ita a kotu na tuhumar kisan kai tare da mahaihiyarta, sannan kuma da 'yar aiki da mai gadin gidan. Shari'a ta ɗauki wata 26 da kwanaki, sai a ranar 27 ga watan nan da ya wuce na Januwari kotu ta yanke hukunci, ta ce ta kama ta da laihin ta kashe mijinta, sannan ta yanke mata hukunci ta hanyar rataya. Abin da ya kamata mutane su fahimta a nan shine cewa duk shaidun da aka kawo gaba ɗaya, babu shaidar mutum guda da ya tabbatar ma kotu cewa Maryam Sanda ita ta kashe mijinta, don babu wanda ya gani. A ranar da abun ya faru, daga Maryam Sanda sai shi mijinta sai ɗiyarsu suke a cikin ɓarin inda abun ya faru. Akwai mai aiki gefe, akwai mai gida. So ita kotu ta yi unhwani da wani abu a turanci da ake ce ma doctrine of last seen, wanda yake wani abu ne da kotu, wato idan kai kai mu mutum ganin ƙarshe ko aka gan ku da mutum ku biyu ƙarshe, sai aka tsinci gawa ta, to doka na tunanin cewa lalle ko dai kai kai kashe shi ko kuma kai ka san abin da ya kashe. Don haka in baka waɗi ba, to lalle kai ka kashe. Don ita shaida duk wanda ya ɓoye ta, ana ganin cewa ga doka to za ta yi aiki kan shi ne. Alhaji Ɗahiru, ina gaya ma, ni ne yanzu da ka gani nan ko akwai shari'ar da nake kare wasu mutane da ke da kusan irin wannan, amma shari'ar nan ta yi shekaru fiye da shekara 3 ana yin ta, kuma har yanzu ba a ma gama kawo shaida ba. Wannan kes na Maryam Sanda, a gani na an yi shi cikin lokaci. Wallahi da za ka je gidan yari na nan jihar na Gusau, medium security prison, to za ka cimma akwai wanda ya shekara 10, wallahi har yanzu ba a ƙara shari'a te ba. Akwai wanda ya yi 10 suna nan ciki. Kuma ba za ka san haka ba sai idan an ba da sanarwar chief judge, wato alƙali alƙalai Zamfara, za ta kai ziyara a gidan yari. Tunda ɗan jarida hake, ana bari 'yan jaridu su shiga. To ka tayi ka tsaya a fara kana ganin su, wani ya faɗa ma shekara ta 10 wani abu gidan yari, wani ko kotu ba a kai shi ba, wani an kai shi amma babu shaida, kuma haka aka ta lalata. To abin da ke kawo wannan abubuwa da yawa ne. Na farko, akwai matsala ta bincike daga 'yan sanda a babban ko kuma a ɓangaren da aka binciken manyan laifuka, wato State CID. Na biyu, akwai matsala daga ainihin lauyoyin gwamnati a ma'aikatar shari'a, wato Ministry of Justice, na rashin yin shari'an nan ko kuma yin abin da ya kamata cikin lokaci, kawo shaidu da gabatar da duk wasu hujjoji da aga lauyan gwamnati a yi ta. Na biyar, akwai 'yan matsaloli da ake samu kaɗan ne amma daga kotunan su kansu. Sannan na ƙarshe, akwai canjin alƙali. Idan shari'a aka fara ta, ko da an kai ƙarshen ta, in dai alƙali bai yi hukunci ba, ko shekara nawa an kai, ga tsari na doka za ta dawo ƙasa. So idan mutum ya samu rashin sa'a irin wannan, aka yi shari'a ta aka kusan kai ƙarshen ta, aka canza alƙalin shi, wani alƙali ya zo ya hau wannan kotun, To shari'an nan fa dawowa ƙasa za ta yi. To matsaloli da 'yan sanda da suke yi wanda mu suna shaida muna ƙananan, kuma zahiri ne duk wanda a ƙasa ga ya sani, ba su da isassun kayan aiki, ba su da kuɗi da za su gudanar da aikinsu. In aka yi tuhumar mutum da aka laihi a Gayari ta Gumi Local Government, ko a Garbadu ta Mafara Local Government, ko a Birnin Tsaba Zurmi Local Government, to wajibi ne 'yan sanda su tashi su tafi can su yi bincike. Wani lokaci ma an gama binciken, amma buga takardun binciken, matsalar takardu da bige-bigen, wannan sai ya zama matsala. A kai su ma'aikatar shari'a, su kuma sai sun duba sun ba da shawara, abin da a turanci ake ce ma legal advice, cewa bisa ga abin da a cikin kundin laihin nan, wato case file ko case diary da suka kira ne, to wane ana iya tuhuma ta laihi kaza, ko kuma a wane bai aikata laihi kaza ba a abin gan shi. Sannan akwai matsalar cin hanci da rashawa. Akwai mutanen da suke yin laihi ko kuma ba su son a binciken wasu, sai a kai su yi ta kashe kuɗi, su ta kashe kuɗi, al'amari ya ƙi tahiya, ya ƙi ci, ya ƙi canyewa, a yi ta lalata. Sannan akwai mutanen da ake kamawa da tuhuma, amma da ƙarshe ta bayyana cewa ba su yi abin nan ba. Waɗanda suka kama su kuma suna ganin cewa in suka hito ba za su bar su ba, ko sun yi kunya, su kuma su je can su yi ta hasa wuta, su yi ta hasa wuta, abu ya lalace, ka rasa ina matsalar take. Su wayannan abubuwa suke kawo irin wannan tsaiko. Kuma da gwamnati za ta tashi tsaye ta tarayya, don ya shahe ta, tunda akwai 'yan sanda, akwai prisons. Sannan ita gwamnatin jiha ta tashi ta yi nata. Sannan mu kanmu lauyoyi masu zaman kanmu, akwai waɗanda su kansu kana kariya mutum, amma kana kawo matsala ga ta yadda shari'a ta. Kai ne baka zuwa kotu, ka yi jinga da mutum ya biya ka kuɗi, amma duk da za a shari'a sai ka rubuta takarda cewa baka nan, ko ka rubuta takarda cewa ai za ka tai Sokoto ko Abuja Supreme Court ko kotun ɗaukaka ƙara ko kuma wata kotu wani wuri, ko kuma waccan kotu ta haihuwa ga ita gaba. Shin ai kana da diary, kundi wanda haka rubuta, don me za ka bari a sa markings ranar da kai ka san baka nan? To duk ana samun wa'annan matsaloli. So da gwamnati da jami'an gwamnati da lauyoyi da alƙalai da lauyoyin gwamnati, kowa sai ya tashi ya yi aiki ne tsakani da Allah. To in aka yi wannan za mu samu maslaha.
To madalla, jama'a masu kallon mu, saboda karamcin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na wannan satin. Da fatar hukumomin da aka ayyana sun ji kuma za su gyara. A madadin bakin namu, musamman sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta jiha Malam Abubakar Ahmad da ya samu damar zuwa, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Abubakar.
Masha Allah, jama'a muna godiya ƙwarai da gaske.
Da kuma babban bakon namu Barista Junaidu Abubakar, muna godiya ƙwarai babba yaya.
Yawa, barka da.
To jama'a masu kallon mu, a madadin waɗanda suka taya mu hidimar kawo muku wannan shirin, musamman ni da na shirya na gabatar, Dahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin batutuwan da za mu tattauna a wannan zauren.